Wato idan ba a rushe ƙasar Isra'ila ba, Isra'ila za ta rushe duk wani ƙasashen Larabawa. Ƙasar Isra'ila ta kai hari a Abu al-Duhur Air Base da ke Syria saboda ta gano cewa ƙasar Turkey tana rebuilding ɗin military capabilities na ƙasar Syria, wato tana ƙara farfaɗo da ƙarfin soja na ƙasar Syria. Ita kuma Isra'ila tana ganin wannan barazana ne gare ta. In fact, abin da zai baka mamaki ma shine ƙasar Syria ƙasa ne wanda suke da territory, sovereign nation, wanda suke da 'yanci, suke da isasshen ƙasa, sun san iyakansu, amma ƙasar Isra'ila ta ƙwace yanki a ƙasar Syria wanda ake kiran shi Golan Heights. Ba ma Golan Heights kaɗai ba, wannan yaƙin da suka yi kifar da gwamnatin Bashar al-Assad ya sa ƙasan Isra'ila ta bar wannan Golan Heights, ta ma shigo cikin Syria. Yanzu tana da sansanin soja a cikin ƙasan Syria, kuma ta ce ba za ta fita ba. Saboda me? Ba za ta bari ƙasan Syria ta ƙara farfaɗo da sojanta ba. Wato tana so ta ga Syria a matsayin ƙasa mai rauni, ba ta so ta ga Syria a ƙasa da take ƙoƙarin rebuilding ɗin ƙasanta. Abin da ƙasar Isra'ila ba ta so shine ba ta son ƙasan Turkey ta shigo ta zo ta yi rebuilding ɗin radar system wanda yake iya kaɗo jirgi da wani barazana a sama. Sannan kuma su gane cewa idan akwai wani potential threat, misali idan jirgi yana zuwa, radar system ya gane cewa akwai wani abun da yake zuwa, su yi calculating cewa ka zama na cewa dai kana controlling din sararin samaniyanka, kana sanin me yake shiga, me yake fita. To abin da Turkey take so ta shine tana so ta kawo wa Turkey ƙasan Syria air defense system wanda za ta kare sararin samaniyanta, radar system da kuma wayansu makamai, da kuma za ta gina mata sansanin soja saboda ƙasan Siriya ta koma tana da tsaro. To su kuma abinda Isra'ila ba sa so shine ba sa son a gina Siriya, ba sa son Siriya ta zama tana da air defense system, ba ta son Siriya zama suna da radar system, ba ta son Siriya sojojin ƙasan Turkey su zo air base ɗin Siriya su zauna. Tsakanin Turkey da Abu al-Duhur air base bai wuce 70,000 km ba, saboda suna bodan ƙasan Turkey ne. Wannan harin da ƙasan Isra'ila ta kai ba sabon hari ba ne, hari ne wanda ya wuce, ta wuce, ta fi so 100 tana kai hari tun lokacin kifar da gwamnatin Bashar al-Assad, tana ta kai hari ƙasan Siriya. Dalilin ta anan shine ta ce wai duk wani ƙoƙarin farfaɗo da ƙasansu da Siriya da Ahmad al-Shara, shugaban ƙasar Siriya, yake ƙoƙarin yayi, wai barazana ne ga ƙasar Isra'ila. Abin da Isra'ila take so ta yi shine Isra'ila tana so ta yi amfani da ƙasar Siriya saboda ta ringa kai hari ƙasar Iran, saboda tana so ƙasar Siriya kar ta zama da cewa tana da ƙarfin soja wanda ba za ta iya attacking ɗinta ba. So tana so ta raunata ƙasar Siriya kamar yadda take so ta raunata duk wani ƙasar Larabawa, ya zama da basu da ƙarfi sai abin da ta yi musu, sai irin wulaƙanci da cin mutunci da ta yi musu. Abin da ƙasar Isra'ila take so ta yi kenan. So tana son potential yaƙin da za a yi na gaba, tana so ta ringa amfani da sansanin sojanta da ke Syria ta ringa kai hari ƙasan Iran. So wannan karon Turkey tana so ta yi stopping ɗin wannan, saboda ƙasan Isra'ila ta ce wai ta yi yarjejeniya da kanta tsakaninta da Syria akan cewa ba za ta bar wani ƙasa ta zo ta yi rebuilding military nata ba. Wata prime minister ƙasar Syria ya ƙaryata aje, ya ce ƙarya ne, ba gaskiya ba ne. Ya ce ba su da wani yarjejeniya tsakanin ƙasar Isra'ila da ƙasan Syria. Suka ce ƙarya ne, ba wannan yarjejeniya, ko ba su yi wannan yarjejeniyan ba. Shi kuma Bibi, prime minister ƙasan Isra'ila, ya ce wai zaman sojojin ƙasan Syria a air base da ke Abu al-Duhur barazana ne gare su, barazana ne gare su. Me yake nufi da barazana gare su? Abin da yake nufi shine kaga za su ringa amfani da ƙasan Syria, sansanin sojinsu da ke Syria, suna kai hari Iran. To su kuma sojojin ƙasan Turkey sun fara rebuilding ɗin radar system wanda zai ringa gane abubuwan da yake faruwa a sama, THAAD, high defense, Terminal High Altitude Air Defense System, wanda zai ringa kaɗo duk wani abu da ke sama. So kaga ya zama na cewa zai rage ƙarfin ƙasan Isra'ila, zai rage ƙarfin ƙasan Isra'ila. Operation da take a Syria bata isa ta yi ba, saboda idan suna da control na sararin samaniyan su, suna da controlling na territory nasu, na kasan su. So kaga an limitation, an rage ƙarfin ƙasan Isra'ila a Syria, sai dai su koma yankin su. To abinda Isra'ila ba ta so kenan. So amma na ji daɗi tunda dai yanzu sun kai hari, amma ba a kashe kowane soja ɗaya ba. Sun kai hari ne a military base, ba a kashe kowane soja ƙwaya ɗaya ba. To wannan ya rage wa ƙasan Turkey, saboda ƙasar Isra'ila tana tsoron Turkey, tana tsoron Pakistan, tana tsoron Iran. Abinda ƙasar Isra'ila ta so ta yi wa ƙasar Iran kenan, ta rage mata ƙarfin soja, saboda ta ringa zama na cewa ba wani ƙasa da ke ƙasashen Larabawa, wato GCC countries, Gulf Cooperation Council, wanda za ta iya ja da ita ko kuma za ta iya faɗa da ita. Wato tana so ta zama ita ne take dictating duk abin da yake faruwa a Gabas ta Tsakiya, ba wani ƙasa ba. Amma insha Allahu lokacin su ya zo ƙarshe. Iran za ta koya musu hankali, kuma Iran ne za ta yi sanadiyan rushewan ƙasar Isra'ila. Allah sa mu dace.
Duk wata ƙasa a duniya da ake kira ƙasar musulmi, kuka kalli tattalin arzikinta kuka gan shi a karye, kuka kalli fannin ilimin shi a lalace, kuka kalli kimiyya da fasaha a wargaje, sannan kuka kalli mu'amala babu, sannan kuka kalli shugabannin ƙasa kuka gansu azzalumai ne, kuka kalli talakawan ƙasan mayunwata ne, to wannan ƙasar ku cire ta daga jerin ƙasashen musulmi a duniya, saboda wannan ƙasar ba ƙasar musulunci ba ce. Dalilin mu na wannan magana shine babu wani littafi da ya zo da sanin tattalin arziki a duniya sama da littafin Allah, Alƙur'ani. Babu wani littafi da yake kunshe da wani ilimi na kimiyya da fasaha sama da littafin Alƙur'ani. Babu wani littafi da ya zo da wasu abubuwa na zamantakewa, na ciniki da na cinikayya da zaman tare da koyar da shugabanci na gari, sannan kuma da yadda ake ma shugabanni biyayya, da yadda ake zartar da hukunci na adalci, da yadda ake ba da komai da komai da tsarin shi, da kiwon lafiya da shari'a da abubuwan more rayuwa ma na jin daɗi, a cikin Ƙur'ani suke. Duk ƙasar da za a iya kira ƙasar musulmi ko ƙasar musulunci, to sai an same ta tana aiki da aƙalla kaso 70 na Alƙur'ani da littattafan sunna na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Za a iya ɗaura ta a mahanga ko ma'auni na cewa wannan ƙasa ce ta musulunci, kuma ana zartar da shari'ar musulunci kaso 70 a cikinta. Zan buga muku wasu misalai yanzu a yanda duniyar mu take ciki a halin yanzu, amma dai misalan zan buga muku, misali na ƙarshe shine zai fi caza muku kai, kuma wanda za ku ɗaura shi a teburin ku, ku auna a sikeli, ku tabbatar da wannan hasashe akwai ƙanshin gaskiya a cikin shi. Ku duba ƙasashen Larabawa da suke amfani da shari'ar musulunci, suke kiran kansu ƙasar musulmi da ƙasar musulunci. Ku duba tattalin arziki da kimiyya da ilimi na wa'innan ƙasashen. Misali Saudi Arabia, ku duba Kuwait, ku duba Qatar, ku duba wasu ƙasashe ire-irensu da suke kiran kansu ƙasashe na musulunci. Ku ga ya tattalin arzikinsu yake, ya wa'innan abubuwa, ya gine-gine, ya abubuwa da nake nuna muku na tattalin arziki. Ɗaya kenan. A ɓangare guda, ku ɗauko ƙasar Jamhuriyar Musuluncin Iran da take kiran kanta a matsayin ƙasar musulmi, kuma suna kwatanta shari'a ta musulunci. Matsalar da take ciki a halin yanzu na tsawon shekara 40 da wani abu na takunkumai da sauran abubuwa, har yanzu tattalin arzikinta bai karye ba kamar na wasu ƙasashe na duniya wa'inda ba na musuluncin ba, kai har da ƙasashen Afirka. Za ku samu talakawan ƙasar suna jin daɗi daidai arzikin da Allah ya ba su, suna samun ilimi daidai arzikin da Allah ya ba su, kuma suna samun walwala da abubuwan more rayuwa daidai arzikin da Allah ya ba su, kuma ana samun masu da tsaro a cikin gida daidai da arzikin da Allah ya ba su. Wanda da wata ƙasa ce a duniya aka ma irin wannan takunkumi, ba irin ƙasar Iran ba ce wadda take zama a jamhuriyar musulunci, da yanzu babu wannan ƙasar, babu labarin ta a duniya. Amma wannan tsari da suke saman kanshi ya taimaki ƙasarsu daga rugujewa. Da wani tsari ne suke kan shi na capitalism, da ina tabbatar muku babu ƙasar nan a halin yanzu. Sannan misali nake so muku shi na ƙarshe shine, da za a ƙaƙaba ma ƙasar America irin takunkumin da aka ƙaƙaba ma ƙasar Iran na wata 6, zan tabbatar muku da cewa nan ne za ku gano duk wani economy yana cikin musulunci, duk wata kimiyya tana cikin musulunci, duk wata fasaha da shugabanci da adalci da taimako yana cikin musulunci. Wanda idan aka ƙaƙaba ma America irin takunkumin da aka ƙaƙaba ma Jamhuriyar Musuluncin Iran na tsawon wata 6, Wallahi tallahi sai kun raina America, sai kun raina kurata, sai kun raina da duk wani wanda zai kira ku ya ce zai gyara muku tattalin arziki ko kuma ilimi ko wani abu, muddin ba akan tsarin Musulunci zai zo muku da shi ba. Jama'a, mafita ta duniya tana cikin addinin Musulunci, tana cikin littafan Allah, tana cikin hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Sunana John Tech. To amma ku kuma menene ra'ayinku? Mu haɗu a comment section. Allah ya samu dace. Na gode.
Ƙasar Iran ta ɗau alkawari, ƙasar Iran ta lashe takobi, idan aka kuskura yaƙi ya sake dawowa sabo, za ta kai farmaki wanda zai kafa tarihi a duniya da ba za a taɓa mantawa da shi ba. Ta ce a cikin farmake-farmaken akwai su gasu kamar haka: ƙasashen Larabawa guda biyu, ba wai iya biyun ba, a dukansu, amma ta ce guda biyun su ne Qatar da Kuwait. Idan ba ku manta ba, su ne babban alliance wanda suka fi ba Amerika goyon baya a Gabas ta Tsakiya. Abin da Iran ta ce za ta yi ko shine har da invading a ƙasar Kuwait, wato za ta shiga ma Kuwait yaƙi ta ƙasa, domin tuntuni Iran ta tana faɗa Kuwait ba ta wuce Iran ta invading ɗinta ta ƙwace ta ba, kuma kun san Iran za ta iya. Sannan ta ce duk wasu ƙasashen Larabawa da ke Middle East ɗin nan sun shiga uku. Abin zai tsallaka daga kadarorin Amurka zai koma nasu, kama tun daga kan cibiyan wutar lantarki, cibiyan ruwa, cibiyan kuɗi, cibiyan tsaro, duk wasu cibiyoyi masu mahimmanci, infrastructure na ƙasashen nan, to sun shiga uku, za su kasance cikin wuta, in ji ƙasar Iran. Wani fata za ka yi wa ƙasar Iran akan wannan ƙudurin nata idan aka kuskura a dawo da yaƙi? Faɗa mana ra'ayinka a comment section domin mu samu ƙarin fahimtuwa da juna.
Ƙwararrun sojojin Islamic Revolutionary Guard Corps za su dira a sansanin sojan ƙasan Amerika da ke Bahrain, za su mamaye ta, wato za su yi ground operations. Labarin da muke samu yanzu ya nuna cewa Special Force na IRGC za su dira a Bahrain, inda za su mamaye US Navy Fifth Fleet, wanda yake da very important, inda sojojin ruwa mafi girma na ƙasan Amerika suke zama a Bahrain, wanda suke lura da maritime operations a Gulf of Arabian Gulf da kuma Red Sea suke lura da shi. So sojojin ƙasan Iran za su dirka a ƙasan Bahrain, inda yaƙin zai shifting daga kai hari da missile da drones zai koma kuma ground operations, ground military operations, wato za su yi amfani da sojoji, kamar yadda IRGC suka sanar cewa wannan yaƙin sun canja daga eye for an eye to offensive doctrine. Wato me nake nufi? Ina nufin cewa yaƙin, kamar yadda Iran take yin ta a da, shine sai an kai mata hari kafin ta kai hari. To yanzu kuma yaƙin ya canja cewa tunda dai memorandum of understanding, wato gentleman agreement, yarjejeniya da aka yi tsakanin ƙasan Amerika da ƙasan Iran wanda aka yi na kwana 60, ya ƙare a jiya ranar Monday. So ƙasan Iran ta yi warning cewa fa za ta ci gaba da wannan yaƙi saboda yarjejeniya ya ƙare. Kuma a cikin abin da ƙasan Iran take so ta yi shine za ta canja salon yaƙinta daga yaƙin kare kai zuwa yaƙin kai kaiwa. Da zaran ta ga wani barazana, da zaran ta ga wani military, ta ga wani threat, to maza maza za ta kai attacking. Abin da ƙasar Iran ta ce ta yi shine za ta amfani da special force ɗinta wurin dirka a ƙasan Bahrain. Za ta mamaye US Fifth Fleet, Navy Fifth Fleet, wanda shine yake lura da maritime operations, wato sojojin ruwa wanda suke wucewa tsakanin Gulf of Arabian Gulf da kuma Red Sea. So which is very important, yana da muhimmanci sosai wa ƙasan America, saboda nan ne America take lura da abin da yake faruwa a Arabian Sea da kuma Red Sea. So abin da Iran suke so su yi shine suna so su mamaye wannan sansanin sojan, which is yana da very important, yana da muhimmanci sosai wa ƙasan America. Da zaran ta mamaye, to ta gama da ƙasan America. So ita za ta ringa lura da abin da yake faruwa a Red Sea da kuma Arabian Sea. Sannan kuma labarin da muke samu a yau shine ƙasan Iran ta kai hari da two ballistic missile a United Arab Emirates, inda ta yi testing. Do dai harin barazana ne, harin ya soka a ruwan United Arab Emirates ne. So officially yanzu Ƙasan Iran ta fara yaƙi saboda yarjejeniya ya ƙare a jiya, kwana 60 na yarjejeniya ya ƙare, inda Iran ta ce ba za ta yi wata wata ba, ta canja tsarinta da cewa sai an kai mata hari kafin ta kai hari. A'a, yanzu za ta kai hari ne. Yanzu su waye ne in recipient? Su waye ne za su ji a jikinsu? Shine ƙasashen Larabawa. Gulf Cooperation Council su ne za su ji a jikinsu, saboda yanzu Amerika bata da garanti za ta ba su tsaro. So yanzu kuma sun iya kulla halaka da ƙasan Iran, which is inda sun kulla halaka da ƙasan Iran, da yaƙin nan da bai kai haka ba, da an gama da yaƙin nan. So yanzu kuma ƙasan Iran tana shirin mamaye ƙasashensu, tana shirin mamaye Bahrain. US Navy Fifth Fleet Maritime Operations na US a Bahrain tana shirin mamayewa, tana shirin mamaye ƙasan Kuwait, sansanin sojan Al Salem, Sheikh Isa Air Base tana shirin mamayewa. Ta ce wannan karin duk wani sansanin soja, because kamar yadda na baku labarin cewa the Wall Street Journal sun ruwaito cewa Intelligent Arabian Intelligence Agency sun gano communication waya tsakanin IRGC, sojojin IRGC da kuma resistance groups nasu, wato group affiliated to ƙasan Iran, wato Houthis da kuma affiliated group da ke Iraq, sun yi waya akan cewa wannan yaƙin za su yi coordinated yaƙi ne, wato su ma za su taimake su a yaƙin da za a yi. Wani yaƙi ne wanda suke tunanin cewa Amerika za sun shirya saboda ya yi wani yaƙin da ba a taɓa yin shi ba. So wannan karon su duk wani group da suke affiliated da ƙasan Iran za su taimaki ƙasan Iran wurin yaƙi. Kuma wannan yaƙin, kamar yadda na gaya muku, ya koma offensive, wato za su fito da mamaye ƙasashen Larabawa wurin capturing ɗin sansanin sojan ƙasan Amerika da ke ƙasashen Larabawa. Don wannan yaƙin sun ce zai zama very wide, zai zama yaƙi ne ba wai within ƙasan Iran ba, za su fita su je su mamaye ƙasashen sansanin sojan ƙasan Amerika da ke ƙasashen Larabawa. Allah samu dace.
General IBB shine ya kawo cin hanci da rashawa a Najeriya, shine ya karya darajar kuɗin Najeriya, wato naira, sa'annan kuma shine ya fara taimaka ma matsalar tsaro a Najeriya ta yi kamari. Wa'innan su ne abubuwan da ake kallon General IBB da shi, ko kuma ake bayyana ma ƙananan yara kowaye General IBB da irin su wa'innan hujjojin a Najeriya. Ina magana akan lokacin da muna primary school da nursery da kuma secondary school kenan. Amma da muka girma, sai muka shiga fara binciken shi mecece ma Najeriya, da ina da ina ake ce ma Najeriya, ya aka yi aka samu Najeriya, sa'an nan kuma suwa suka tsige Najeriya daga nono kuma har ta girma ta tsaya da kafafunta. A bayan wa'annan maganganu akwai wasu tambayoyi da dama wa'anda zaka ma kanka, kamar yadda na shaye ma kaina. Tabbas a lokacin da muke yara, abinda ake gaya mana shine babu wani shahararren ɗan rashawa a Najeriya sama da Janar Ibrahim Badamasi Babangida. Babu wanda ya fara karya darajar kuɗin Najeriya sama da Janar Ibrahim Badamasi Babangida. Babu wani mutum wanda ya kakaba ma 'yan Najeriya tsadan man fetur sama da Janar Ibrahim Badamasi Babangida. To amma sai muka duba daga 1985 zuwa ƙarshen mulkin Janar Ibrahim Badamasi Babangida na 1993 a Najeriya, ya ya samu Najeriya, yadda ya karɓe ta daga hannun hamɓararren shugaban ƙasar Najeriya, wato Muhammadu Buhari, da kuma yadda ya miƙa ta ga masu wanda ake kira kwararen hula. To, Ibrahim Badamasi Babangida, bincikenmu ya tabbatar da cewa mafi yawan ma'aikatun Najeriya shine ya assasa su. Sannan ya yi wani project na gina wasu masallatai a kowace local government a Najeriya. Sa'an nan Janar Ibrahim Badamasi Babangida shine ya dawo kuma ya gina wato fada shugaban ƙasa ta Aso Rock Villa da ke birnin Abuja. Kuma ya dawo da fada gwamnatin Najeriya zuwa birnin tarayya Abuja. Janar Ibrahim Badamasi Babangida shine wanda ya taimaka wurin ci gaba da ɗorewa haɗin kan ƙasashen Afirka. Sa'an nan kuma ya taimaka wurin ƙwato ma baƙaƙen fatar ƙasar South Africa 'yanci. Janar Ibrahim Badamasi Babangida shine ya taimaka wurin ɗinke barakar da ke tsakanin ƙasashen Afirka maso yamma. Janar Ibrahim Badamasi Babangida shine mutum irin shi na farko wanda yake da zafin nama wurin tabbatar da sovereignty na duk wani baƙin fata a duniya, musamman ma ɗan Najeriya. Janar Ibrahim Badamasi Babangida ya taimaka domin tabbatar da tsayuwan Najeriya, sannan kuma bata ɓarke ba a lokuta da dama. Sa'an nan kuma shi ne dai Wanda gwarazan janarorin sojan Najeriya suke kira da Maradona. Da na auna, na tankaɗe, na rairaya, idan ka cire project ɗin Janar Ibrahim Badamasi Babangida daga cikin aikace-aikacen gwamnatin tarayya a Najeriya, za ka samu Najeriya ma bata ko kamo kafar jihar Legas ko jihar Kano ba. Wato dai tarihin tarayyar Najeriya ba zai taɓa cika ba sai an sa sunan Janar Ibrahim Badamasi Babangida a fannin jarumta, sadaukarwa, taimako, sannan kuma da kishin ƙasa. Tabbas a da an ruɗe mu a lokacin da muke cikin duhun jahilci sannan da rashin bincike lokacin da muke yara, ta hanyar bayyana muna cewa Janar Ibrahim Badamasi Babangida shine matsalar Najeriya ta farko, kuma shine babban maƙiyin ƙasarmu Najeriya wanda ya fara gurɓata ta har muka same ta a halin take ciki. A wannan rana ina miƙa saƙo kai tsaye daga cikin zuciyata ga masoyina wanda nake matuƙar bege a kowane lokaci, kuma nake kallon ayyukansa, nake bibiyar tarihin rayuwarsa, sannan kuma nake jinjina masa sadaukarwarsa, wato kakanmu General Ibrahim Badamasi Babangida IBB ko kuma Maradona, akan bikin cika shekara 85 a duniya. Ina roƙon Allah ya ƙara ma kaka lafiya, imani da nisan kwana, kuma Allah Ubangiji ya sa 'yan baya su ci gaba da kwaikwayo daga kyawawan halayenka. Ni ne John Tech mai kawo rahoto kai tsaye daga Gabas ta Tsakiya da sassan duniya gabaki ɗaya. Happy birthday, legend.
Tashin hankali yau fa ake yin ta, jama'a. Yau oga ya samu dama sai ta Allah. Wato ku zo ku ji abin da yake shirin faruwa. Shugaban ƙasar North Korea Kim Jong Un da shugaban ƙasar America Donald Trump sun samu wani yarjejeniya na ɗan ƙulla wani ƙaramin alaƙa, ba wai alaƙa mai ƙarfi sosai ba. Kun san ba sa shiri, kowa ya sani. To yanzu saboda ɗan wannan alaƙar da suka ɗan ƙulla, sai shugaban ƙasar America ya fito yake cewa yanzu sun samu cikakken alaƙa na zama na farin ciki tsakanin shi da Kim Jong Un, wato shugaban ƙasar North Korea. Saboda haka zai cire sojojin shi a ƙasar South Korea. South Korea wanda dai Kim Jong Un sojojin ƙasar America ne a ƙasar yasa tuntuni bai mamaye ta, bai farmake ta ba, kuma tabbas sun san ya fi ƙarfin South Korea. South Korea dai kan bala'in na gayya sannan. Oga ya samu dama, jama'a, wallahi sai ta Allah. Amma kai a tunaninka, wa irin wannan dama da ya samu zai ƙyale mutanen nan? Tunda haka kurum ko ba su taɓa su ba, za ku ga ya kai musu farmaki, ya kashe musu mutane, amma su ba sa iya mayar mai da martani sakamakon sun san halin wane ne shi. Kana tunanin zai ƙyale wannan daman ko ba zai ƙyale ba? Faɗa mana ra'ayinka a comment section.
Wato abubuwan nan guda biyu da suka faru ba ƙaramin darasi ne ma rayuwa ba. Wannan abubuwan guda biyu da suka faru darasi ne sosai ma rayuwa. Wannan yanzu Donald Trump, bari mu fara akan Pete Hegseth. Sun kai karan ƙasar Iran ma Majalisar Ɗinkin Duniya akan cewa ƙasar Iran tana rugurguza military bases ɗinsu ba tare da su yanzu suna kai mata hari ba. Ƙasar Iran tana lalata musu military bases ɗin da suke ba Gabas ta Tsakiya kariya da shi. Wai ƙasar Amurka ce take ba Gabas ta Tsakiya kariya da military bases ɗinta, wanda duk duniya ta san ƙarya ne, amfani take da shi suna mulkin mallaka, suna sata. Sannan na biyu, ka duba, wai Amurka ce yanzu take kai ƙarar wata ƙasa ma Majalisar Ɗinkin Duniya. Amurka wacce ake kai ƙara ta ce babu wanda ya isa, babu mai hana ta. Trump da bakinsa ya buɗa ya ce shi ya fi ƙarfin doka. Da bakinsa ya furta wannan, ya ce ya fi ƙarfin doka lokacin da yake ganin cewa kamar zai iya da Iran. Amma yanzu fa da suka ga cewa Iran ta fi ƙarfin su, ku duba, wai su ne suke kai ƙarar ƙasar Iran mu Majalisar Ɗinkin Duniya. Sai na biyu, Donald Trump ya yi rubutu a Truth Social nashi, ma'ana X kenan, inda yake cewa ya dakatar da gwadin ƙarfi na soja na makamai wanda za a yi tsakanin North Korea da South Korea, inda yake cewa kuma wani abin din kowa ya san na South Korea ne, yana bayan South Korea lokacin, inda yake fitowa yace yanzu ya dakatar saboda South Korea mutanen banza ne, sun ƙi taimakonsa lokacin da yake yaƙi da Iran. Lokacin da ya nemi taimakonsa ba su taimake shi ba. Kuma shi yanzu shi da Kim Jong Un suna da kyakkyawar alaƙa, mutumin kirki ne da sauransu. Alhaji, ka tambaye kanka, abokinka da kuka shekara 50 da shi ya ƙi taimakonka, sai maƙiyinka da ba ku taɓa shekara ɗaya tare da shi ta zaman lafiya ba, shi ma ya ƙi taimakonka, hasali ma ya taimaki waɗanda kake yaƙi da su. Amma kuma sai ka bar abokanka na shekara 50 ka dawo wurin maƙiyinka wanda shi yake ya ma sa hannu a wurin yaƙin, ya yi wani taimako a wurin yaƙarka da ake yi, amma kuma ka koma mishi. Kai sai an gaya ma nan Trump ya haukace.
Wannan lissafin da yake yi hauka ce kawai yake yi. Ya tabbatar da ba nasara. Me zai yi guda ɗaya? Bari ya janyo abu maƙiyansa wanda ya san masu ƙarfi ne, ya maida su abokan shi. Wannan kuma babbar hauka ce, saboda ƙasar North Korea ba za su taɓa yarda da shi ba, Iran ba za ta taɓa yarda da shi ba. Duk abin da zai yi dan ganin cewa ya janyo Iran a jiki ko North Korea a jiki ko China a jiki, wallahi ba za su taɓa yarda da shi ba. So ya fito ya yi surutansa, ya yi wannan, yana cewa sannan kuma ka ajiye maganin South Korea, duk ƙasashen da suke da matuƙar ƙarfi, mu tafi Ingila, mu tafi Germany, mu tafi ga ƙasashe nan wanda suke abokan shi very tight more than 100 years ago, ba su taimake shi ba, sai South Korea ce za ta zo ta taimake shi? Da me za ta taimake shi? So kawai hauka ne, ya rasa ya zai yi ne ya fita a yaƙin nan. Yana so to tunda ba zai iya a faɗan nan ba, bari ya dawo da su cikin jikinsa ya maida su abokan shi. Kuma ba za su taɓa karɓa ba, ba za su taɓa yarda da Donald Trump ba. Duk haukan da zai yi ya gama. Wato wannan abun ba ƙaramin darasi wallahi yake nuna ma a wurin ka jajirce, ka tsaya akan kafarka, domin ko da makiyinka zai yi duk yanda zai yi ce ya kara ka, kar ka kuskura. Wani lokacin idan ya ga karfinka ya kawo, wallahi sai dai ya bi ka, ba kai ka bi shi ba. Kuma in ka juya baya zaka ga lokacin da ya cewa ya fi karfinka, amma kuma yanzu zai zo ka ga shi yake ƙoƙarin mamman nema a jiki. So Iran yanzu sai dai a kai karanta, inda martanin da shi wannan ya kai ya bashi, ya ba Pete Hegseth, ya burge ni. Na manta ban gaya muku martanin da Abbas Araghchi ya bashi ba. Ya bashi martani masu matuƙar zafi, inda yake cewa muna kawo hari da makamai masu matuƙar tsada, muna kakkaɗe su da makamanmu masu matuƙar arha. Muna kai hari da makamanmu masu matuƙar arha, kuna tattare su da makaman kuma masu matuƙar tsada. Shi ya ƙi ma ya mishi magana akan ƙararsu da ya kai ma Majalisar Ɗinkin Duniya, kawai ya ƙara gasa mai magana wacce za ta ƙona mai zuciya da kuma isar mai da saƙon cewa su fa su ne suke kan yin asara akan yaƙin nan, Iran ba ruwanta, saboda ita take yin nasara a wannan yaƙin. Wannan shine maganar gaskiya. Allah ya sa mu dace.
Wato wannan labari ne fito da yake nuna cewa gabaki ɗaya yanzu lagon Amurka ya gama ƙarewa ƙarƙaf a gabaki ɗaya ilahirin Gabas Tsakiya. Labaran sun zo guda biyu ne, ɗaya ya zo jiya da daddare a ranar 18 ga watan Agus na shekarar 2026, yayin da ɗin kuma ya zo a yau ranar 19 ga watan Agus na shekarar 2026. To amma kafin mu fara daga wannan gurin, ya kamata mu fahimci wani abu guda ɗaya. Wannan yaƙi idan ya sake dawowa, to tabbas ina gaya muku babu wani abu da zai sake ragewa a kaf lahirin Gabas Tsakiya. A sanadiyar haka Iran a yau ta fitar da wani labari mai matuƙar ba da mamaki sosai da kuma tsorata zukatan abokan gaba, inda Iran ta ce tana ganin cewa tabbas za ta yi extending ɗin hare-harenta zuwa kan sansanin sojin Amurka da suke cikin ƙasashen Europe. Wato a nata maganar, a yanzu hare-harenta ba zai tsaya kawai a iya Gabas Tsakiya ba, a'a, za ta dinga kai muggan hare-hare akan duk wani US base da yake cikin ƙasashen Turawa. Misali yanzu idan muka ce ƙasashen Turawa, muna nufin ƙasar da suka haɗa da ƙasar Italy, ƙasar Ingila, ƙasar Faransa, ƙasar Spain da duk wata ƙasa da take cikin yankin ɓangaren Turawa. To amma akwai abin tambaya guda ɗaya. Shin base ɗin Gabas Tsakiya sun ƙare ne gabaki ɗaya da Iran take nufin afka ma sansanonin sojin Amurka da suke cikin ƙasashen yankin Turawa? Wannan shine abin da ya kamata duka masu bibiyar labaran duniya su yi tambaya wa shafin Salmanul Farisi. Akwai wani labari da Amurka ta fitar jiya wanda yake tabbatar da wannan maganan cewa a yanzu haka tabbas base ɗin a Amurka ya ƙare a Gabas Tsakiya. Me suka faɗa a cikin labarin? A wallafar jaridan Al Jazeera na ranar 18 ga watan Agus na shekarar 2026, ƙasar Afirka ta yi wani magana, a ƙasar Amerika ta yi wani magana, inda ta sanar da cewa a yanzu haka duk wani base ɗinta da Amurka ta da Iran ta ruguza a Gabas Tsakiya, ba ta da burin sake dawowa ta gyara wannan base ɗin. Asali ma ta ce duk wani abin da ta'adi da ruguje-ruguje da ƙone-ƙone da Iran ta yi, to haka za ta bar wannan gurin ba tare da ta zo ta dawo ta sake gyara wannan muhallin gurin ba. Wannan labari da Amurka ta fitar yana nuna mana abubuwa guda biyu. Abu na farko shine ko dai yanzu Amurka tana cikin matsin tattalin arziki na gaske ta yadda ba za ta iya asaran kuɗi ta je ta dinga gine-gine a ƙasashen wasu ba, ko kuma a yanzu haka tana cikin matuƙar tsoron cewa Gabas Tsakiya yayi mata mummunan tsoron da ba za ta iya sake yin kasadar ɗebo dakarun sojinta ta kawo wannan gurin ta ajiye ta jibge su ba, duba da cewa waddan suke wajen ma yanzu neman na kansu suke. Wannan labari, mu dawo kan asali abin da muke tattaunawa, ya tabbatar da cewa yanzu haka gabaki ɗaya illahirin sojoji base base na sojojin Amurka da yake Gabas Tsakiya babu su, duba da cewa a yanzu haka inda da akwai su, to da ba za ka ji Amurka ta fara waɗannan maganganu akan cewa duk sansanin sojinta da yake Gabas Tsakiya da aka ƙona ba za ta sake gyara su ba. Asali ma idan ba rami, me ya kawo magana rami?
Idan har da akwai sansanin sojin Amurka a Gabas Tsakiya waɗanda suke kai tsaye, suke kan kafansu, kuma za su iya zuwa su kai yaƙi, me ya kawo maganan inda an ƙona su ba za ta gyara ba? Wannan magana sake tabbatar da cewa Iran ta shafa duk wani sansanin sojan Amurka da yake Gabas Tsakiya. A yanzu kuma ƙasashen Turawa suna fuskantar mummunan wani abu ne da yake shirin faruwa da su, inda a yanzu haka muddin aka ce Iran ta fara kai musu hari, to tabbas za su shiga cikin wani regional conflict na gaske, wadda a da suka yi wayo wa duniya, yadda ya zama na Afirka suna yaƙi, Gabas Tsakiya suna yaƙi, amma yankin Turawa ne gabaki ɗaya ya zauna lafiya. Wannan dalili ne yasa a yanzu haka da ake ganin Iran za ta fara kai musu hari, za a iya cewa kusan ko ina a duniya yanzu za su faɗa cikin conflict da kuma hare-hare. To sai dai a sani shine manufar Iran ba shine ta kai hari kan ƙasashen Turawa ba, a'a, ita manufarta shine ta kai hari kan sansanin sojojin Amurka. Idan ƙasa kuma tana so ta fice daga cikin wannan abin, to shine ta fito ta barranta kanta da ƙasar Amurka, ko kuma ta kori duk base base na sojojin Amurka daga cikin ƙasarta. Daga wannan lokaci ta fita lamun lafiya, babu wani hari da Iran za ta kai mata. Wannan yana zuwa ne a daidai lokacin da rigima da kuma tashin hankali yake ƙara tsananta tsakanin ƙasar Amurka da kuma ƙasar Iran, a daidai lokacin da aka kasa samun matsaya akan wata takarda da ake kiranta da Memorandum of Understanding, wadda ƙasar Iran ta ce za ta ajiye makamai ko kuma za ta tsagaita wuta ne in dai Amurka ta yarda da waɗannan batutuwan da suke ciki, yayin da ita kuma karin kanta Amurkan ta ce bata kalli wani a duniya da zai zo tilasta ta yarda da waɗannan bukatu ba. Wannan dalili ne yasa ake ganin cewa zai yi wuya yanzu a ce ba a koma filin daga ba. Ni Salmanul Faris nake kawo muku wannan sharhi, ku kasance da mu a wannan shafi.
Masu sauraro, wuta na ƙara ci gaba da tashi a Gabas Tsakiya. A rana ɗaya tak an kaddamar da wasu tagwayen har-har masu tayar da hankali da ka iya durkusar da tattalin arzikin duniya baki ɗaya. Daga can tsakiyar mashigin ruwan Hormuz an yi wa wani jirgin dakon mai lugudan wuta domin ƙara toshe hanyar kasuwanci. A can ƙasar Saudiya kuma jirage marasa matuka ne suka yi ruwan bamabamai a matatun man fetur mafi girma na kamfanin Aramco. Masu sauraro, tabbas a yanzu al'amuran sun rincaɓe, kuma alamu suna nuna cewa farashin wannan sabon rikicin zai iya shafan aljihun kowa a faɗin duniya. Amma ku biyo mu a cikin rahoton domin jin yadda waɗannan al'amura suka faru da kuma yadda yake shirin canza fasalin rayuwarmu ta yau da kullum. Bari mu shiga cikin rahoton kai tsaye. Masu sauraro, a yanzu yaƙin Gabas Tsakiya yana ci gaba da ruruwa ne, ana ci gaba da kai hare-hare masu muni a mashigin ruwan Hormuz. A yau kadai an harbi wani babban jirgin dakon kaya wanda rahotanni suka ce ba a san ko su waye suka kai harin ba, sannan kuma ba a gano daga inda aka harbi makamin ba. Amma kafin mu ci gaba da rahoton, ku ɗan saurari wannan gargaɗi mai zafi da ya fito daga Tehran. Har sai Amurka ta cika alƙawuranta ta ɗauka a ƙarƙashin yarjejeniyar fahimtar juna, waɗanda suka haɗa da ɗage takunkumin da ke hana sakin kuɗaɗen da aka daskarar, ɗage takunkumin man fetur, kawo ƙarshen barazana da hare-hare a dukkan fagen daga da sauran sharuɗan da Amurka ta amince da su, ba za a sake buɗe mashigin ruwan Hormuz ba har sai ta cika wannan. Sai dai daga can ƙasar Saudiya kuma an kai wani hari kan wata masarautar kamfanin Aramco ta amfani da jirage marasa matuka, wato drones. Kamfanin na Aramco shine mafi girma wajen haƙo man fetur a faɗin duniya baki ɗaya, wanda kamfanin mallakar ƙasar Saudiya ne. Harin da aka yi ya sauka ne akan matatar kamfanin da ke birnin Jazan. 'Yan tawayen Houthi su ne suka kai wannan harin kamar yadda rahotanni suka bayyana. Saboda haka ya zama an kai hare-hare guda biyu kenan a yau. An kai hari a mashigin ruwan Hormuz, sannan an kai hari kan matatar man fetur ɗin ƙasar Saudiya. A ɓangare guda ko masu sauraro, rahotanni na nuna cewa Iran ta shirya tsaf domin ƙaddamar da hare-haren ƙasa kan dakarun Amurka da ke yankin. Rahotannin sun ce rundunar IRGC ta tsara yadda za ta gudanar da waɗannan hare-haren nata, wanda wannan runduna ita ce rundunar juyin juya halin musulunci ta Iran. Wata runduna ce mai zaman kanta wanda babban aikinta shine kare gwamnatin ƙasar. Kuma a yanzu, kamar yadda rahotanni suka bayyana, tana tsara wasu hanyoyi daban-daban da za ta kai hari kan dakarun Amurka da ke faɗin yankin. Zaɓi na farko shine kai hari kan igiyoyin intanet da ke ƙarƙashin teku. Wannan zai zama hari ne na bazata sannan na rigakafi. Ma'ana dai a yanzu Iran ita ce za ta fara kai harin, ba wai a matsayin martani kan wani hari da aka kai mata ba. Wannan shine zaɓi na farko. Sai kuma zaɓi na biyu, rura wutar rikici ta hanyar amfani da mabiya Shi'a don tada zaune tsaye a ƙasashen da ke makwabta da ita. Za a gabatar da wannan shiri ne a ƙasashe irin su Kuwait da Bahrain, waɗanda su ne ke goyon bayan Amurka. Wanda masu sauraro, kamar yadda kuka sani, Iran akasarinta ƙasa ce wanda mabiya Shi'a ne. Kuma tsawon shekaru da dama Iran tana nuna kanta a matsayin mai kare haƙƙin mabiya Shi'a a yankin da ma duniya baki ɗaya.
Wanda a ƙasashen Kuwait da Bahrain akwai mabiya Shi'a da dama da suke rayuwa, amma a ƙarƙashin mulkin mabiya Sunna. Kuma duka ƙasashen guda biyu suna karɓar baƙuncin sojojin Amurka. Saboda haka ba lallai Iran ta harba makami mai linzami ba kan ƙasashen domin haifar da rikici tsakanin al'umma da kuma gwamnatocinsu. Iran tana iya tayar da rikici a cikin gida kawai, inda za ta iya jirkita ƙorafe-ƙorafen mutanen gari ya koma matsin lamba na siyasa tare da haifar da rashin tabbas ga ƙasashen Tekun Fasha da suke kawance da Amurka. Wanda wannan shine zaɓi na biyu. Sai kuma zaɓi na uku, wanda shine kai harin ƙasa kai tsaye ga kadarori da kuma muradun Amurka da ke Bahrain da kuma Kuwait. Duk da cewa a yanzu masana na ganin wannan wani abu ne mai matuƙar wahala, amma sai dai yana iya yiwuwa. Ƙasashen Bahrain da kuma Kuwait dukkansu ƙawayen Amurka ne, kuma suna karɓar baƙuncin sansanonin sojojin Amurka cikin ƙasashensu. Iran ta sha kai hare-hare masu matuƙar nauyi a watannin da suka gabata kan ƙasashen guda biyun, wanda ya zama wani mataki ne na mayar da martani kan ƙasashen waɗanda suka kasance suna ba da wurin da ake jefa mata bama-bamai daga wurarensu. Kamar yadda rahotanni suka bayyana, a yanzu gwamnatin Tehran na tsara wani gagarumin sumame da ya ƙunshi tura dakarun ƙasa. Wannan aiki zai zama mai matuƙar wahala sakamakon Iran ba ta da iyaka da Kuwait ko kuma Bahrain. Duk da haka, rahotanni sun nuna cewa ana duba zaɓuɓɓukan da suke gaban Iran domin ƙaddamar da wannan shirin. Sai dai tambaya shine, menene ainihin abin da Iran take son kai wa hari a cikin waɗannan ƙasashen? Shin gwamnatin ƙasar za ta kifar, ko ko akwai wani abu da take buƙatar kai hari wuraren? Masu sauraro, kamar yadda rahotanni suka nuna cewa, na farko dai akwai kadarorin Amurka waɗanda suka haɗa da sansanonin sojojin Amurka a yankin, rumbunan ajiye kayayyakin yaƙi da kuma na'urorin sadarwa. Waɗannan su ne rukunin farko na abubuwan da za a iya kai wa harin. Sannan na biyu, kadarorin ƙawayen Amurka, wato ƙasashe kamar su Bahrain, Kuwait, Jordan, Qatar da kuma Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa, wato UAE. Iran na duba yiwuwar kai mamaye ko kuma hare-hare masu zafi kan tashoshin wutar lantarki, matatun mai da iskar gas, wuraren fitar da kayayyaki, bututun mai da kuma layukan rarraba wutar lantarki na waɗannan ƙasashen. Sannan kuma duka waɗannan abubuwa ne masu matuƙar muhimmanci ba wai ga ƙasashen kawai ba, har ma ga su kansu sojojin Amurka da suka dogara da su. Sansanonin Amurka suna buƙatar wutar lantarki mai ƙarfi, kuma wajen samun man fetur ɗin da suke amfani da shi suna buƙatar hanyoyin sufuri domin jigilar kayayyakinsu. Don haka ya zama idan har Iran ta far musu, to fa tabbas Amurka za ta ɗanɗana kuɗarta. Akalla dai wannan shine tunanin mahukunta Iran a yanzu. A 'yan kwanakin da suka gabata mun ga yadda Iran ta ƙara wa wasu manyan jami'ai masu tsauraran ra'ayi guda shida girma ta ɓangaren fannin soji da kuma dakarun juyin juya halin musulunci, wato IRGC. An kafa wata sabuwar rundunar tsaro inda masana ke cewa ba su da fargabar fuskantar sojojin Amurka. Sai dai a gefe guda kuma wani rahoto ya fito mai ban tsoro game da harajin yaƙin da Amurka ke yi a yankin Gabas Tsakiya. Rahoton ya bayyana cewa yaƙin da Trump ke yi a yanzu haka ana ɗora asararsa ne ga duniya baki ɗaya: Amurkawa, Iraniyawa, mutanen Gabas Tsakiya da ma sauran mutanen da ke sauran wasu ƙasashen. Rahoton ya bayyana cewa dukkanmu muna biyan wannan harajin ta hanyar da ba mu yi zato ba. Amma bari na fito muku da alƙaluman yadda suke. Sakamakon wannan yaƙi, kowanne magidanci a Amurka yana biyan kuɗi har dala 1,000 a kowace shekara. Amma me ake da wannan dala 1,000? Masu sauraro, tana ƙarewa ne akan kayayyakin masarufi na yau da kullum. Sai dai wannan yaƙi ya sa komai ya yi tashin gwauron zabi. Tun daga man fetur har zuwa abinci, babu abin da ya rage. Kuma Donald Trump bai musanta hakan ba. Hasali ma yadda yake magana kamar ko a jikinsa. Ya ce ko kaɗan ba zai ba da haƙuri ba kan yadda farashin man fetur ke ci gaba da hauhawa a Amurka. Ku ɗan saurari wannan. Don kawai kuna biyan wasu 'yan tsabar kuɗaɗe a matsayin ƙari akan man fetur, kun tuna cewa kuna yin hakan don ganin muguwar ƙasa, gurɓatacciyar ƙasa, mun kawar da ita har abada. Wannan ita ce ƙasar da tafi kowace ƙasa ɗaukar nauyin ta'addanci a faɗin duniya. Ba ma son su mallaki makaman nukiliya. Saboda haka ku tuna wannan a lokacin da kuka biya ɗan ƙarin kuɗi. Yanzu kuna biyan ɗan ƙarin dala 4 ne kawai. Ba komai, ba zan ba da haƙuri ba, amma abu mai kyau yana nan tafe. Sai dai masu sauraro, abin da ya fi tayar da hankali shine yadda aka ɗora waɗannan harajin kan sauran ƙasashen kayayyakin duniya.
Misali, game da toshe mashigin ruwan Hormuz, Trump yana son ya mallake wannan harkar kasuwancin baki ɗaya. Yana son kowanne jirgin ruwa da zai wuce ta wannan hanyar ya biya kashi 20 na man fetur ɗin da ya ɗauko a cikinsa, wanda yanzu ba shi da wata hanyar da zai iya aiwatar da hakan. Kuma wannan dalilin ya sa a kwanan nan ya sanar da cewa yana son zai ƙwace mashigin ruwan Hormuz ɗin ya koma mallakin Amurka. Wanda ko a yau ɗin nan Trump ya wallafa wani hoto a shafin na Truth Social wanda ke nuna mashigin ruwan Hormuz ya zama mallakin Amurka. Don haka yanzu, masu sauraro, muddin shugaban Amurka Donald Trump ya ci nasarar mallake wannan mashigin ruwan na Hormuz ya koma mallakin Amurka, to fa idan muka lissafa kuɗin da Amurka za ta samu a wannan mashigin kaɗai, zai firgita lissafinku. Asara ce ta zunzurutun kuɗi da ya kai dala tiriliyan 3.5 a kowace shekara, wanda wannan kuɗin zai fito daga aljihun kowanne mutum ɗaya a faɗin duniya baki ɗaya, kuma gaba ɗayansa zai koma aljihun Amurka ne a kowace shekara. Sai dai babban gagarumin ƙalubalen shine yadda za a sarrafa man fetur a duniya. Idan yaƙin ya ƙara rincaɓewa, to za a ci gaba da samun tsaiko wajen samar da man fetur, kuma farashinsa zai iya ci gaba da tashi ya kai har dala 140 kowace gangar mai. Wannan shine hasashen da masana ke yi a halin yanzu. Kuma a yanzu hakan nan da muke muku magana, gangar ɗanyen mai na Brent ya kai aƙalla dala 90 kowace ganga. Saboda haka muna fuskantar wani gagarumin tashin hankali ne wanda zai haifar da gagarumin ƙalubale a faɗin duniya ta fuskar tattalin arziki baki ɗaya, musamman a manyan ƙasashe masu ƙarfin tattalin arziki irin su ƙasashen Turai, Burtaniya da kuma ƙasar Japan. Kuma abin da ya fi tayar da hankali shine wannan batu ba wai labari ba ne, shirin aiwatar da shi ake. Ku bayyana mana ra'ayoyinku a comment section, sannan kada ku manta da subscribing da liking.